Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in. Yawan masu kallon Africa TV 3 a duk da kuke a faɗin duniya, salamullahi alaikum wa rahmatuhu ta'ala wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin fatawa da muke gaito muku manyan-manyan malamai domin amsa tambayoyinku da suka shafi addininku da kuma rayuwanku. A cikin wannan shirin tare da babban malam, wato Imam Ahlus Sunna Jama'a Sheikh Abu Abdullah daga tarayyar Najeriya. Imam, na maka maraba a cikin shirin.
Salamu alaikum, shugaba.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
An daidai ba yi da kai ba.
Haka ne, Sheikh. Sheikh, ya ƙarfin jiki kuma?
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya. Sheikh, kamar yadda muka saba a farkon shirin, mukan ɗauki wani maudu'i guda ɗaya domin jawo hankalinmu da masu kallo akan wani batu da zai amfana da mu baki ɗaya. Bismillah, Sheikh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Muna bayan wa hankuri jinkirin da aka samu saboda darura ne. Malam Habib, wannan addinin an gina shi na bisa ilimi. Kuma an gina shi ne akan rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Rayuwar manzan Allah shine rayuwar da Allah ya so, ya so kuma Allah ya so ya aiko shi kuma ya ba shi Kur'ani manhaji ne da kuma shi zai fassara Kur'ani wanda al'ummansa za su sami shirya. Yanzu akwai mutanen da suke sa bakinsu a cika jini su fada abin da ransu yake so, wanda wannan yana taba mutuncin addinin Allah da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu yara ne a nan, su ba ɗaliban ilimi ba ne, ba karatu ba ne, kowane kuma abin da ya shafi a ƙungiya za a gan suna ciki, mai bata ne mai ba suna nan. Suna ta yaudari 'yan tarika, suna tare su, amma aslan su ba 'yan tarika ba ne. Wasu mutane ne wanda suke kin Allah da manzansa, kuma jahilai ne, ba su yi karatu ba. Sun yi bayani abin da ya tada hankali al'umma. Sun ce abubuwan da ya faru abin nan Afghan.
Afghanistan.
Ba Pakistan, garin da ke fita Pakistan wanda suka samu 'yancinsu yanzu.
Banda Afghanistan.
Afghanistan. Wanda yanzu sun samu 'yancinsu, wanda sun yaki Rasha da Amerika, sun kafa ya suna.
Ittihadi Soviet suka sun yaƙi Ittihadi Soviet.
Ba Sun ce yaran da ba su yi karatu ba, ba su da wani addini. Sun ce sharrin hadisi da shi ya sa waɗannan a wannan garin suna amfani da hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi sa suka tabe, suka yi hasara. Kana gane mun ga? Ba sun ce saboda sun dogara da hadisi ne. Hadisi suka dogara da shi. Shi sa suka samu tabewa da hasara da wannan rayuwar da suke ciki. Su farko dai ba san su ba, ba su da ilimi, suna fakewa 'yan shiya na ɓoye. Waɗannan Afghan, ya sunan garin nan da nake son ce, su suka yaki Rasha suka ci nasara da wannan hadisin.
Suka yaki Amurka suka ci nasara. Ba wani kuma suna jininsu. Ba wani kasan da ya tsaya, Malam Habibu, ya kare kasansa da burinsa da addininsa. Rasha sun je sun yake su, suka ci nasara kan Rasha. Amerika sun je sun yake su, suka ci nasara. Yanzu suna kan addininsu. Shi waɗannan asharar yaran jahilan suka ce duk ficinan aka yi wannan garin saboda hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya karanta.
Subhanallah.
Samun nasarar wannan garin da suka yaki Rasha suka ci nasara da Amerika da hadisi manzo Allah sallallahu alaihi, amma suna so su soki hadisi, suna so su soki hadisi, suka kawo wannan labarin nan.
Subhanallah.
Suka ce Suriya ma ba abin da aka samu, abin da sha 'yan Boko Haram, sha hadisin da suke karantawa. Duk waɗannan maganganu a soki hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ce bai ba su yi ba. Kuma hadisin manzo Allah shine rayuwar da suke yi,
Na'am.
wanda suka ci nasara akan wannan rayuwar da suke yi. Burinsu a rushe duk abin da ke da alaka da hadisi.
Sahih.
Su kuma ba su yi karatu ba, su ba su yi komai ba, ba abin da suka sani sai cin mutuncin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Farko dai muna gaya masu nasaran da wannan kasa garin ya ci, suka ci nasara kan Rasha, suka ci nasara Amerika, kuma suka kafa addinin musulunci da wannan hadisin ne.
Gaskiya ne.
Su suke akan wannan hadisi ne. Saboda haka hadisi ba sharri ba ne.
Alkhairi.
Hadisi ba sharri ba ne. Suna so su soki abun da ba su da ilimi a kai, kuma suna da adawa akan abin da ya shafi sunna da abun da suke a kai, kuma duk firak dararin da suna tattare da su. Su dai ba za ci nasara ba. Ina gani a nan garin da ake zuba da gina ake kashe-kashe, na gan ba ji suka karanta ne suke yin wannan zuba da ginin ba. Ba ji suka karanta ba. Masu kashe mutane da masu sata ba ji su ba ne. Me yasa waɗannan suka ki hadisi suke faɗa waɗannan abubuwa? Kuma hadisi shine manhaj, hadisi ne rayuwar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi su kushe wannan hadisin kuma su zo su yi magana, kuma su jahilai ne, su ba komai ba ne, sun fike da shi an ci su ringa zagi a jinin Allah. To su sani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi shine gatan al'umma.
Tabbas.
Hadisi manzon Allah shine manhajin al'umma. Abin da suke yi ana sane, su kuma ba ɗaliban ilimi ba ne. Ba abin da suka sani za su wahala, kuma shi an ce suke yi ba za su ma addini komai ba, ba za su iya komai ba. Kasan musulmi ba zai yiwu ba shan yi hadisi, kuma hadisi za a ci gaba da yin sa kuma a ci nasara duniya da lahira.
Tabbas.
Saboda haka muna gya kunnen su, su daina taba sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rayuwar manzon Allah baki ɗaya akan hadisi ne yake tafiya.
Na'am.
Kuma waɗannan kasan da suke magana nasara suka samu, daraja suka samu, abin da suke na jahilci da rashin hankali a duniya na su kiyaye sha'anin Allah. Allah ba haka yake ba. Allah Ubangiji samu dace malam.
Amin. Amin.
Allah ya samu gama lafiya.
Amin. Amin ya Allah. Masu kallon mu, shirin ya zo muku kai tsaye ne, za ku iya kiran mu a lambobin mu domin shigowa cikin shirin da yin tambayoyin ku insha Allah. Shi akwai tambayoyi da suka zo mana ta WhatsApp, za mu fara da su kafin masu kallo su fara yin kira. Allah ce salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Don Allah tambaya ta ita ce, idan ana bin liman a bayyane Idan ana bin liman sallah yana karatu a bayyane, shin mamu zai karanta abin da liman ɗin yake karantawa a bayyane, wato Fatiha da sura da liman ke karantawa, ko kuma shiru zai yi saurare?
Ba haka yake ba ne. Akwai sabanin malamai. Hadisin da ya ce la salatu liman lam yakra umul kitab. To shi malamai suka yi saɓani. Imam Maliki da su hatta Imam Ahmad sun ce in dai limam ina karantawa kana ji, ba dama maimaitawa. Ra'ayi Ibn Taymiyyah kenan, ma'ana ya karanta Fatiha ka ji shi, ishiru. Ya tashi karanta sura, ishiru. To amma wasu malamai sun ce yayin da yake karanta Fatiha shiru za ka yi, amma yayin da zai koma karanta sura, shi ka karanta Fatiha na a ɓoye ba da a bayyane ba. Saboda ka fita cikin sabanin malamai. Yayin da ka karanta, shi na karanta sura, ai hadisin da ya zo kar ku ringa gyada ne a cikin Fatiha. To saboda an gama Fatiha an shiga sura, wasu malamai suna ganin babu laifi yayin da yake karanta sura shi a karanta Fatiha amma a ɓoye. Wannan yake da wasu malamai ne. Amma Hanabila da nau'i wasu kauli na Imam Maliki da Ibn Taymiyyah suna cewa in dai liman ya riga ya karanta Fatiha ka ji shi, ya zo yana karanta sura, ba shi ka maimaita ba. Domin Allah yake cewa in da ana karanta Kur'ani ku saurara ku ji, ba shi an karanta ba. Na'am.
Na'am, Sheikh, idan za mu lakasa abin da aka faɗa, shine a cikin ƙaulin da ka ambata, mutum idan liman ya karanta Fatiha, liman ya shiga sura, So mamu zai iya karanta Fatiha a asirance.
Ya shiga sura. Asirance. Domin fita cikin saɓani cewa la Cewa la salata liman lam yaqra umul kitab.
Cikin saɓanin da aka samu na malamai. Lam yaqra bi To insha Allah khairan. Jazakumullahu khairan. Wanda ya ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, mutum ne ya auri mata kuma ya sake ta, sai ya auri ƙanwarta. Bayan haka kuma sai aka fahimci ashe tana da ciki. To ya hukuncin aurensa da ƙanwar? Akwai wani akan layi. Salamu alaikum wa rahmatullah. Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani akan layi?
Malam Habib, barka da ƙoƙari.
Barka da shigowa shirin fatawa.
Kana magana da Baba shi ne mai kusa daga Jos.
To masha Allah, malam Bawa, mai tambayan ka?
Malam Habib, barka da kwana biyu.
Alhamdulillah.
Ina maka fata alheri kai da malam.
To malam yana ansa, muna godiya.
Alhamdulillah, gaskiya ni na ji daɗin ganin kusa karan kwana biyu, gaskiya ba mu ganka a cikin shirin fatawa sai da karatu.
To masha Allah, muna godiya. Jazakallah khairan.
Allah wa malam fata alheri, malam Allah ƙara ma lafiya da nisan kwana, Allah ƙara rayuwa albarka.
Amin, amin, amin ya Allah.
Kullum malam yana jan hankali akan wannan bayan Allah wanda suke sukan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Gaskiya in dai suna sauraron malam, malam masoyi su ya kamata su dawo da hankalin su da kai tsaye. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abu ya kullum malam yana jawo hankali akan su bar wannan abin da suke ba abu ne mai kyau ba. Hadisi ya yi ba abun wasa ba, magana ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kullum malam yana jan hankali. Ya kamata su fahimci cewa malam ma babban baban mu malam masoyin su yana so su dawo cikin hayyacin su saboda su fahimci hadisin manzon Allah. Malam, Allah saka ma da alheri.
Amin.
Allah ƙara rayuwarka albarka, Allah ƙara nisan kwana, Allah ƙara ma lafiya.
Amin.
Malam Habib, ku tashi lafiya, Allah mai da malam da lafiya.
To muna godiya malam Babu, Allah saka da alkhairi.
To Allah ya albarka.
Ah, masha Allah.
Maimaita tambayanka.
Na'am, cewa yi malam yana auren ya sai ya sake ta. Bayan sake ta sai ya auri kanwa. So bayan kwana biyu sai aka fahimci ashe wanda ya saka din yan kenan tana da ciki.
Ita ya kuskura ka gina.
Tun farkon auren kenan.
Tun farko auren.
Na'am.
Ita wanda tana da ciki, ba ta gama idda ba.
Na'am.
Matan da shari'a ya hana ka hada kanwa da yarta ka aura.
Tunda su kama abu ɗaya ne ai.
Eh, abu ɗaya ne. Saboda haka yayin da inda wata ne ya aura ya sake ta, bata gama idda ba, ina da dama aure wata. Amma tun da haduwar wannan lokaci ɗaya bai kamata ba.
Shi dai tabbatar wancan yar ta gama idda, babu alaka aurataka tsakanin da su, sannan ya auri wannan. To yayin da ya auri wannan kanwa, wancan tana da ciki, soke auren biyun za a yi. Za a soke auren na kanwanta. A yi faskinsa, ba talak ba. Faski daban, talak daban.
Raba shi sai na'am.
Raba su za a yi, ba saki ba ne. Har wannan ta gama. Ci ta haihu, ta an tabbatar cewa babu aure tsakaninsu. Sannan yana so ya auri wancan, shi ya aure. Faski za a yi. Wannan faski ma'ana ba za a kira shi talak ba. An gina shi a bisa kure. An gina shi ne ba daidai ba. Tun da ba su rabu ba da wancan da shari'a ce kara hada su. Sannan ya kara auren. Raba su za a yi.
To tunda fask ne ba talak ba, idan suka dawo kenan har yanzu saki uku ne a tsakaninsu, misali in zai sake ta sau uku, zai sake ta ba sau
Eh, ai ta yi ba aure ba ne, wannan faski ne, ba gina shi akan hukuncin aure ba.
Da kyau, na'am. Salamu alaikum rahmatullah. Malam Suleiman, barka shigowa shirin fatawa, ya ibada?
Na'am. Alhamdulillah, Malam.
To, alhamdulillah.
To ina muku fatan alheri.
Muna godiya, masha Allah.
Malam Habibu, tambaya na shi ne akwai mazajen da masu gida haka, wani lokaci ba sa karyawa a gida da safe, sun fi karyawa a wurin teburin mai shayi haka.
Afwan, afwan, Malam Suleiman, dan maimaita, kace akwai mene?
Na'am. Kana ji na?
Ina jin ka, eh.
Na ce me hukuncin mazajen da ba sa karyawa a gida?
Na'am.
Sun fi karyawa a teburin mai shayi, amma za su bar ma iyalansu abin karyawan safe, amma su ba sa karya tare da su, sai su fita waje teburin mai shayi su karya.
Na'am. Na'am.
To suna da laifi haka, amma suna bar musu abinci a gida, za su je su karya su a waje.
Tayyib.
Shi ne nake so malam ya ɗan ƙara mana bayani.
To insha Allah. Ko tambayan?
Da fatan Allah zai kuma da malam gida lafiya. Shi kenan malam.
To, amin, amin, muna godiya, masha Allah. Malam ya ce salamu alaikum wa rahmatullah. Ce malam, menene hukuncin bin karatun Qur'ani? Duba da cewa Allah ya ce idan ana karanta Alqur'ani a saurara a yi shiru. Kuma idan mutum na saurara yana bi, akwai problem, akwai matsala.
She wajen koya. Wajen koya ana biya ma kana bi shi ko kana bin sa, ai ba laifi ba ne. Lokaci wata nau'i na ilmantarwa na ake. Ana biya maka don alfazin ya zama sauki ka yi, wannan ba laifi ba ne. Amma ba wannan ba, to ana so ana karatu ka sauraren Kur'ani don anan ne zaka ɗauki izina. To amma mutum irin harshe bobawa, malami na biya, kai ma kana bi don harshen imika, ba laifi ba ne. Saboda nau'i talim ne wannan. Ba nau'i na saurara, saurara ana so a saurara lokacin da ake karantawa, ka saurara ka ji ka izina. To amma wajen talim ya iya ikhtalifi bi hanna, wannan ana so na samu harshen kai biyu a wajen talim, ba laifi ba ne wannan.
Sheikh, cin bin karatun da ake karanta, misali mutum na saurara a kaset, limami na karatu, malami na karatu a kaset, yana bibiyan karatun. Ai ba zai ci karo da wancan ayan da aka ce a saurara ba, tunda wancan rashin saurara ne na rashin ba Qur'anin muhimmanci, wannan kuma ba Qur'anin muhimmanci yasa kake bin karatun. Za a ce haka?
Ba za a ce haka ba.
Na'am.
Kan kallawo.
Akwai na kallon Sheikh wanda zamu da Assalamu alaikum warahmatullah.
To.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam Salisu, barka da shigowa shirin fatawa. Alhamdulillah.
Alaikum salam. Malam na wuni, na gajiya.
Lafiya lau Malam Salisu, ya ibada?
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Habibu, na wuni, na gajiya.
Alhamdulillah, mun gode Allah. Me tambayan ka?
Kokari.
Alhamdulillah.
Ina malam barka da zuwa kuma ina mishi fata alkhairi.
Amin, muna godiya, masha Allah.
Ubangiji Allah ya saka da alheri kuma muna godiya sosai.
Amin, amin Allah.
Dama tambayar nake da shi shine a wani abokina ne.
Na'am.
Ya ce in zo mu haɗa kuɗi mu gina wani kasuwanci.
Na'am.
Wanda ke kasuwancin harkan wasanni ne na games haka na zamani, su ƙwallo haka, su sunuka, su table tennis, su badminton haka, waya wuri dai haka ne na kaman wasanni haka.
Na'am.
To shi ne sai ya ce mu zo mu haɗa kuɗi, sai ce to zan yi tambaya in ji shin addinin musulunci ya halatta irin wannan kasuwancin ko bai halatta ba.
To za ka ji bayani insha Allah.
Dama shi ne tambaya na. Allah ya taimaka, Allah ya sauke malam lafiya.
Amin. Amin ya Allah, muna godiya, masha Allah.
Na'am Sheikh, ya ce wannan tambayar na uku, ya ce miji ne idan zai tara da matarsa sai ya isti'aza da basmala. Da ta masa magana akan addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar game da hakan, sai ya ce ai ba damuwa, buƙatar kawai shine mutum ya kori shaiɗan. Shin hakan yayi?
Ya ba shi da dalili. Addini tauƙifiya ce. Can ce ka yi.
Sai da aka tsaye da mutum zai tsaya.
Abin da aka sai da mutum ba da kanka ba ne. Ko wani abu da mahallinsa, ai akwai abin da kai Qur'an ne. Amma an hana mu yi shi a cikin ruku da sujada.
Ya salam.
Shari'a ba yi shi da ka. Ba abin da ya kai Qur'ani, amma ka yi ruku'i ko ka yi sujada an ce kar ka yi shi. Ga abin da aka ce ka yi a wannan lokacin. Shi ne abin da za ka yi. Amma ka ɗauko isti'aza da wannan da ba sa ka ba, wannan shishigi ne da kake so ka shiga da shi a cikin addini wanda ba sa ka ba.
To idan bai iya ba?
Eh?
Idan bai iya wancan ɗin ba?
Ya ba to wannan ya wuce masa ne. Amma ba zai iya wadansa, ba zai imar wani a gurbinsa ba.
Amma ba dan ba tsawwala ba kuwa.
Dama an ce Ya za saurata mara?
Ya kasa haddace wancan.
A ba wannan
Sai ya ɗauki bil ma'ana.
Ba magana ba ne wannan. Wannan ista'azan da ya yi da wannan lafazin menene? Alama jannib ne jannib shaitan mina ma razaqtani. Ko yi da Hausa mana. Ba ce lalle shi ya karanta shi da Arabiya ba.
Na'am.
Addu'a ana fassara shi da yaren da ka sani. Amma ya iwada shi, shi da dalili.
Na'am, na'am, na'am.
In bari wani maimakon sa shi da dalili. Malam Habibu.
Zai yi da ma'ana kenan. Na'am. Salamu alaikum warahmatullah. Malam Sani, barka da shigowa shirin fatawa.
Yawwa, akaramakallah, an wuni lafiya?
Alhamdulillah.
Barka da shigowa.
To Malam.
Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai amfani.
Amin ya Allah, ya Allah.
Masha Allah. Allah, ina da tambaya ne kamar haka.
Na'am Malam Sani, bismillah.
Game da hoto, malam, hoto irin wanda ka ga mutum a fiskan wayarsa ya sa hoton wani, ka ga hoton mahaifiyarsa, wani hoton mahaifinsa, wani hoton malaminsa, wani kuma hoton mai gidansa haka, ko kuma hoton mutum matarsa ko ɗansa haka. Game da halaccin wannan abun nake tambaya. Don akwai wani bayani da na taɓa tsinkaya a social media, to ka san abubuwan social media wani lokaci sai a yanki abu ɗan kaɗan ba zai baka gamsasshen bayani ba abin da ake ɗorawa, sai a ɗan yanki wasu 'yan sakwanni kawai a yi maganar ba bayani, shi kenan sai a wuce.
Haka.
Shi ne nace in Allah ya yarda in na samu damar shigowa fatawa yau zan tambayi malam insha Allah.
To za ka ji bayani insha Allah ta'ala. Muna godiya.
To Allah ya sha muna addu'a malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai Muna kuma roƙon addu'a mu ma a mana addu'a Allah ya mana albarka da 'ya'yan malam.
Amin, Amin ya Allah, amin ya Allah. Amin, amin ya Allah. Masha Allah. Barakallahu fikum. Malam, na ce shin za a iya yin sallan walha a rarrabe? Wato mutum ya raka'a biyu yanzu, an jima can kuma ya sake zuwa ya raka'a biyu. Shin mutum zai yi haka ko kuma dole sai ya yi gaba ɗaya?
Inda lokacin bai fita ba.
Na'am.
Mutum ya yi bayan ya gama zikirin safe ya yi raka biyu. Lokacin wadduha ya yi raka biyu. Ya zamana dai kare shiga lokacin da aka hana yin nafila. Ba laifi ba ne.
Na'am.
Yi shi a rarrabe, yi shi a haɗe, duk nafila ne. Inda lokacin nafila ne ba haram ba ne. Yana dama yi su, nawafil ne.
Na'am.
Amma da zai yi su a haɗe, shi ya fi dacewa domin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi su na haɗe. Amma rarraba ba wanda ya hana. Inda lokacin yana nan.
Na'am.
Lokacin nafila yana nan ba komai ba ne.
Tamam, tamam. Malam Suleiman daga jihar Plateau shi yake magana akan wai magidanta da sukan fita su karya a tebur mai shayi maimakon su karya a gida. Amma ya faɗi cewa suna bar ma iyalan nasu abin karyawa a gida. Shin akwai laifi yin haka?
Ba wanda ya ce a yi.
Shin akwai wani akan layi?
To, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mama Mama Safiya, barka shigowa shirin fatawa.
Malam Habib, barka da dare. Ina muku fatan alkhairi.
To muna godiya.
Malam, ina gaisuwa, Allah ya saka malam da alheri, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka.
Amin, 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 amin.
amin ya Allah.
Malam, Allah ya ƙara lafiya, na Ji matuƙar farin ciki da na gan shi a filin fatawa.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara lafiya malam da ɗaukaka.
Amin, amin, Amin ya Allah.
Amin. Baiwa Allah, baiwa Allah, Allah ya maki albarka, Allah ya bada lada.
Malam Safiya tana gaishe ka, tana ta ƙoƙarin ta yi magana da malam, rashin fara fatawa da wuri Allah bai sa ta samu ba ta yi Muna fatan alheri malam, a ƙara sa mu a addu'a da mu da zuri'a baki ɗaya, Allah ya musu albarka.
Wai, wai, wai. Ce muna gaisuwa, muna Eh, wallahi,
Amin.
Muna mata addu'a, muna sa Allah ya albarka rayuwanta da ke baki ɗaya da gidan baki ɗaya. Mun gode.
Amin ya hayyu ya qayyum malam.
Masha Allah.
Allah ya kai ka gida lafiya. Allah ya ƙara lafiya.
Amin. Amin, amin, baiwa Allah, amin, amin, amin.
Amin, amin, Allah. Masha Allah.
Amin. Na'am.
Wancan Malam Suleiman mai maganan mazaje suke karyawa a waje a teburin
Dama ba wanda ya ce ku yi anko, ku ci tare. Ma dama za a bar mata hakkinta, to a bata ɓaci.
Na'am.
Wani ba shi da kuɗin da zai hada baki gida baki ɗaya a ci tare, amma ya fito ya sha shayi ba tare da zalunci ba. Inda ya yi ne saboda na waje zai sha da madara ya komai, amma iyali ba shi ta san miya ba na shayi, wannan ba daidai ba ne. Amma da ya ba su hakkinsu, shi mai fito ya sha ba laifi ba ne. Ba mugunta ko wani mata wani uku ba, ba laifi ba ne.
Na'am.
Eh.
To insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Malam
Malam Abdulsalam.
Amun lafiya, an
Barka shi shirin fatawa ibada.
Allah ya sa mu gida albarka. Ina wa malam fata alheri.
Amin ya Allah, ya Allah.
Eh, kuma muna godiya, muna mutanen Niger ce sun godiya da addu'o'i da malam ya mana na wannan bala'in da muke fama da shi.
Amin.
To alhamdulillah.
Amin, amin.
Na roƙi addu'a kuma alhamdulillah ya saka, alhamdulillah kuma ana samun mafita.
To Allah ya ba mu.
Amin malam, amin, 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 amin.
Subhanallah.
Kama kalla ai wajibi ne mutum ya ma yan wa addu'a, duk wajibi ne ko mutum ne yake shi ne ƙarshe abin da zai iya yi. Wallahi duk musulmin da bashi da zuciya maku addu'a ya bari yan wantaka. Allah ya sa gama lafiya.
Na'am, bismillah Malam Abdulsalam.
Tambaya na na farko shine malam, mutum ne sallolin shi gaba ɗaya na kamar sallah azhar.
Malam Abdulsalam, ka dan daga murya kuma a control su kara mana sautin nan, ba ma ji sosai.
Ok, mutum ne sallolin a ƙarshe duka sai kuma liman ne, amma duka bai
Malam Abdulsalam, afwan, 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 dan maimaita.
Bayan ya karanta.
Abdulsalam.
Kana ji na yanzu?
Sake daga farko.
Yawa, nake tambaya ne, mutum ne ya gudanar da sallolin shi na sallar da ake a ƙarshe.
Na'am.
Yawa, sai bai karanta sura ba a karatuttukan nan na duka, sai ya doshi ruku, bayan ya gama fatiha kawai sai ya mantar da shi zai karanta sura.
Na'am.
Sannan kuma sallar na a ƙarshe ne duka rako'o'in guda biyu bai karanta sura ba, sai gudanar da sallar kuma ya sallama, wanda su ma mu ba su suka yi ba kuma su gyara, shi kaɗai ya san abin da ya yi.
Shi liman ne?
Shi ne muke tambaya. Shi liman, eh, shi liman.
Na'am.
Yawwa, na farko kenan. Sannan na biyu, mutum malam, mutum ne kuke bin shi kuɗi, ka ba shi kaya kamar akalla na miliyan 1.
Na'am.
A sai ba shi, sai ya shekaru da akalla shekara 2 ko 3 bai biya ka ba.
Na'am.
Yanzu da ya tashi biyan ka sai ka ce baka yarda ya biya ka a wannan misalin tun da ciniki kuka yi na kaya ka ba shi a lokacin ya kamata ya biya, bai biya ba, ya ta ja maka rai, ya ta ja maka rai, a yanzu ka ce baka yarda ba, shi kayan nan da ka ba shi yanda kuɗin sa yake a yanzu, tun da yanzu ya ida, sai ya biya ka a wannan matsayin a yanzu. To shi menene hukuncin wanda ya wannan ɗin?
To za ka ji bayani insha Allah.
To insha Allah, Allah ya saka da alheri, Allah mai da malam gida lafiya.
Amin, amin ya Allah, ya Allah.
Insha Allah.
To masha Allah. Na'am Sheikh, Malam Salisu daga jihar Kaduna yake ci shi da wani abokin shi ne suke shawaran su haɗa kuɗi su yi wani kaman business ne na wasanni da ake yi, so table tennis haka, su snooker, su TV game da akan buɗe waje da ake yin waɗannan wasannin.
Wani wasanni kamar misali?
Irin tawila, kuratul tawila da kuma irin abin nan billiardo.
Ba a asara ciki?
Na'am.
Ba wani abu sabo a ciki?
Eh to ba zan ce ba.
To ci gaba.
To shi ne ke so ya tambaya Sheikh.
Eh to ashe mun san abin da za a yi zama akwai fa'ida ciki. Don musulmi ba so ibata rayuwarsa, inda ana yi ne wanda akwai sakafa a cikin al'umma za su karu, ai ba laifi a hadu a yi abin da za ku yi. Amma abin da ake gudu, a taro a gina abin da zai rushe al'umma, ba ilimi, ba kuma sana'a ka koya ba.
Gaskiya ne.
Wasa ne ɗauke hankali wanda ba ma'ana. Wannan sha su yarda da shi ba.
Gaskiya akwai nau'i na ɓata lokaci shi a ciki da kuma taruwan matasa, musamman matasa suke abubuwan nan sauransu.
To ka gani shi kuma lokacin to ka gani a to wannan ai bai halata su yi shi ba. A yi abin da zai kara masu ilimi na ci gaba da kuma yi abin da zai masu amfana shine daidai.
Salamu alaikum.
Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, muna tambaya.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malama Sadiya, barka da shigowa shirin fatawa.
Assalamu alaikum. Malam, ina tambaya.
Bismillah.
Ina tambaya akan bin masallacin mace da take cikin gida.
Na'am.
Mace za ta iya bin masallaci in tana jin sauti?
To za ki ji bayani insha Allah.
To, na gode, a gaida malam.
To masha Allah.
Gida lafiya.
Na'am, insha Allah. Na'am Sheikh, wannan ce salamu alaikum. Wannan Malam Sani ne daga jihar Gombe. Yake magana akan hotuna da mutane sukan sa a fuskan wayansu. Shin malam, ya hukuncin haka, akwai matsala?
Mafi rinjaye magana, mutum nisanci waɗannan abubuwa.
Na'am.
Duk abin da ya shafi hoton da ba ruhi ba rai, ice ne, itatuwa ne, abin nan teku ne, ruwa ne, sama ne, girgije ne, to wannan za a iya yin su. Amma abin da ina da rai, mutum ya nisance shi ya fi. Dalili kuwa,
Na'am.
wata Nana Aisha ta sayi labule wanda za ta yi sutura tsakanin dakinta da wurin kwanciyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To akwai hoton wani halitta ciki sun sako wani abu.
Na'am.
To da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga, ita tana gan cewa farin ciki zai yi. Shi ga Manzon Allah ya hada fuska.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya hada fuska saboda wannan mere ne, dan mere ne.
Na'am.
In masu su kona abu, shi Manzon Allah, shi na Aisha ta raba su biyu.
Na'am.
Raba wannan hoto ya mai da shi filo. Kaga halittan an raba su biyu.
An raba shi, eh, na'am.
To wannan lokacin shi aka bari.
Na'am.
Don kar a yi tabziri.
Na'am.
Amma bar halitta yanda yake haramai da shi uwa da uba, shi ka gan an manna hoto, an manna ba, wannan shi ne daidai ba. Mutum in nisance shi ya fi.
Na'am, na'am.
Waɗannan abubuwan da muke yanzu a bisa darura ne na isa da sako. Ba ana yin wannan hoton ba ne domin a je a ringa kallo ana gan an yi hoto. Amma abin da za a ba da labara kai shi kaga ɗauka kamar duba madubi ne. Yanzu ana ɗauka ba hoto aka madubi ne aka ɗauka.
Na'am.
Aka yanda kake duba madubi ka gan hotonka, haka ne kuma ana ɗauka ka isa da sako, shi da madubi ba bambanci.
Na'am.
Shi da fatawa Malam Usaimin. Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin, amin ya Allah. Sheikh, wannan yake magana akan afwan, Malam Abdulsalam, sorry, daga jihar Niger. Ke magana cewa liman ne ya yi sallah, sallah da ake karatu a sirrance. So duka raka'o'in nan ya yi su ba tare da sura ba. Ya karanta Fatiha sai ya yi ruku'u cikin, amma cikin mantuwa ne. Sai ya shiga ruku'un sai ya tuna fa bai karanta Fatiha ba. So haka yi sallolin.
Fatiha?
A bai karanta sura ba, afwan, ya karanta Fatiha bai karanta sura ba. Har ya kai ƙarshe kuma ya sallame akan hakan bai yi komai ba. So ya hukuncin sallah?
A sallah karɓi biya ne. Saboda ba nassin da ya ce mutum ya manta in bai karanta sura ba ya karɓi kirbaji. Shi dai malamai maza malikiya wansu suna ganin tunda Allah ya ce fakra ma ta yasar min alquran, dole an karanta Fatiha kuma suna ya tabbata na karantawa. In ka bari kamar ka rage ne, amma ba komai a kansa. Kuma ko ya gaya mamu ba komai akan mamu, ba mu da shafe su. Inda shi ne ya gin dama ya baji wannan shanin sa, bai baji kuma sallar su ya ji ya kabri ya yi ba laifi.
Ya kabli. Na'am.
Amma bai yi ba, ba komai a kai.
Na'am. Khair insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhaji Salisu, barka da shigowa shirin fatawa.
Ana ka wuni.
To alhamdulillah. Masha Allah.
Na'am, barka
Barka dai, masha Allah.
Na ma malam barka da zuwa.
To masha Allah, malam yana amsa.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Na farin cikin ganin malam cikin lafiya, Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Amin, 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 mu da ku baki da.
Allah ya sa ma malam jajircewa da irin wannan aiki da ake yi da karantar da mu da ake yi. Wanda Allah ya ƙara basira.
Amin, amin ya Allah.
Lafiya.
Amin ya Allah.
Malam, tambaya ta ita ce dangane da mutumin da yake tafiya umara, ya je umara ya ɓuya ya yi aikin haji. Shin menene matsayin aikin hajjinsa?
Na'am.
Na'am.
Akwai tambayan?
Na'am, ta biyu kuma a mutum da yake
Na'am.
Hello?
Na'am.
Ana ji, ana ji?
Na'am, bismillah.
Yawa, liman da ake sallah, sai ya naƙis kuma sai ya yi ziyada. Mai wani hukunci ne sai tabbata kan shin kabli da kuma ai?
To za ka ji bayani insha Allah.
Na'am.
To insha Allah.
Allah ya saka da fatan alheri, Allah ya lafiya.
Ah. To, amin ya Allah.
Insha Allah zan zo har gida gaishe ka insha Allah.
To Allah ya ba da iko.
Allah albarka, Allah ya ba da iko.
Allah ya ba da iko. Masha Allah. Na'am.
Na'am.
Iyali na da baki wasu na gaishe da malam.
Wala ka gaida mana su, Allah ya masa albarka, a gaida mana su. Na'am malam.
To, masha Allah, malam, wannan cikin wanda suka turo tambayoyi rubutattu yake ce mutum ne ya manta yi sujjada a cikin sallah. And kuma sai ya manta bai yi ƙabli ba. Har dai sai da idar da sallan shi, ya hukuncin sallah?
Ya mai da shi badi. In kablo ya wuce mutum a cikin sallah, ya yi sallah, mai da shi badi. Ba komai ba ne. Ana mai gurbin kabla mai da shi badi.
Na'am.
Eh.
Na'am, jazakumullahu khairan. Sheikh Malam Abdulsalam har yau daga jihar Niger yake ce mutum ne ya ba wani kaya na kamar miliyan 1 kan cewa ana kamar suna harka ne, an gama za a dawo mishi da kuɗin. So bai dawo da kuɗin ba har sai bayan kusan shekara 2. So sai shi kuma mai kaya ya ce a tunda kuɗi ya canja, abubuwa sun canja, so sai dai ya ba shi kiman kayan na wannan lokacin. Ba ya ba shi kuɗi miliyan 1 ba.
A bai ba shi kuɗi bai ba shi kiman kuɗin, ya ba shi kuɗin kiman kayan.
A kimanta kayan yanzu, misali yanzu kuɗin kayan kaza ne, to a ba shi wannan kuɗi.
Wannan shine daidai, zai iya wannan.
Me yasa?
Amma ba zai, saboda ya saba alkawari. Ba shi da dalilin da zai ce da shi a kara masa kuɗi. Kara kuɗi a riba nan zai shiga. Bishar bai yarda wannan ba. Amma kayan, kiman kayan, ya ce a ba shi kayan kima, yana da gaskiya.
A ba shi kayan ko kiman kayan naqdan?
I ba shi kayan ko ya ba shi kiman kayan. Amma ya ce i ba shi kuɗin wannan lokacin, ya kara masa kiman kuɗin, wannan shine ba shi dalili. Ba shi dalili wannan.
Yanzu ba zai ce ya ba shi miliyan 1 da 200 ba.
Ba zai yi wannan.
Sai dai ya ce kayan nan yanzu miliyan 1 da 200 ne.
Kayan nan yanzu
Kiman shi yanzu.
Kiman su, ba ni kayan kima na, ko ka bani kayan ko ka bani kiman kaya. Amma ba kuɗin ba.
Na'am.
An kara kuɗin ya zama riba kenan.
Na'am, tayyib. Jazakumullahu khairan.
Na'am.
Hajiya Sadiya daga jihar Zamfara take ce shin malam, mutum mace za ta iya bin sallah daga gida, ta bi masallaci sallah?
Akwai kauli da'ifi wanda wasu mazhaban malikiya suna kafa hujja cewa iyalin manzan Allah sukan biyo, suna masallaci su biyo sallah. Wannan asarin akwai magana kansa. Shi sallar jamu ya hada abu biyu ne. In maka yi sallah cikin sahu wanda ake sallah, ko kuma kuna sahu kuna gan limam da mamun da ake sallah. Shi ne sallan jami'i. Amma ka rasa wannan abu biyu, ba sallan jami'i ba ne. Kai kare kake sallanka. Shi sa suna na Aisha da Umma Hatul Mum suka fita cikin gidajensu su yi cika sahu. Lokacin ma wasu sahabai wandunan su baya rufe al'auransu. Amma manzo Allah sai ce mata ku dan yi ƙarshe sun tashi a zaune. Amma ba yinda za a yi mutum ba ka cikin sahu kuma ba ka gan liman, ba ka gan mamu, a ce sallan jami'i, wannan ba sallan jami'i ba.
Allah ba shan jazakumullahu khairan.
Na'am.
Sheikh Alhaji Salisu daga jihar Plateau yake ce waɗanda sukan je umara sai mutum ya makale har sai ya yi aikin hajji. Hajji ghair kanuni kenan.
Hajj bila tasrih.
A ba zance kanun wannan kanunin ba shi da asali.
Hajj bila tasrih.
A eh, ba.
Ya hukuncin hakan?
Shi manzan Allah ya fada birnin Makka na kowane musulmi ne. Birnin Makka na kowane musulmi ne.
Tayyib.
Shi sa duk wanda ya zo Makka zai sauka gidan da ya gani dama kuma ya haƙƙin haji.
A gidan da ya gida ko?
Eh, ƙwarai kuwa, inda akwai hali nasi ne. Makka gari ne na musulmi. Saboda haka kai yadda wannan in ba darura ba, ba dalili, yana da hajjinsa, yana da komai. Nassi ne ya tabbatar Makka musulmi zai zo ya zauna ya jira ya yi hajjinsa shekara da shekara 2 ne, yana da wannan hakki. Shi dai da
Amma akwai tsari, Sheikh, akwai tsari.
Wace tsari? Tsari na Allah shine tsari. Shi dai inda zai zama mutuwa ko na abun da zai faru Ano ka saurare ka ji.
Abin da ke faruwa kenan.
Ba yanda za a yi wani tunkoson zai kawo wannan, amma hajji mutum na so ya soki farla hajji. Maka gari ne wanda ko cici zai kona ko ma me zai da ba zai cutar da al'umma ba, ya soki wannan farla.
A Sheikh, duk wanda yake irin wannan abu ai akwai cutarwa, akan samu cutarwa.
Game da mai cutar ka ba saboda me?
Saboda wannan zahman da akan samu.
Zama daban aka roƙa lawa.
Tsarin da ake tafiya akai, akwai adadin da ake warewa cewa adadi kaza.
Saurare ka ji, shi ne muka cewa ba dalilin za a ce ba shi da hajji ba. A ce kuskure,
To amma abin da ya daidai ne.
Daidai ne.
A haji a bashi an haji a bar maganar karɓan haji ko ba karɓa ba, amma abin da ya daidai ai ba ai mukhalafa ce.
Ba mukhalafa, mukhalafa shine ka saba shari'a. Shari'a kuma baka daman Makka na kowa ne. Makka, gidan Makka na kowa na sai a haji, mutum zai iya wata 1, wata 2, yi wata 3.
To amma dokan da ƙasa ta sa an saba
A doka ba shi da kasa ba na Allah da manzansa ba. Shi dai zai zama darura. Wannan ne hukumar shiga ciki. Amma shari'a doka kasa ba shi wani doka da ya saba abin da Allah ya sa. Allah ya ce a haji kuma Makka an je, shi sa ai ba kowane in kana ji sahabai da suke zuwa in ba yanzu ƙarshe ba, ba wanda ke haya. Ba wanda ke haya a Makka ko Madina da Makka ina haya yana biya. Zuwa yake su zauna su yi haji su taho. Baki ne su zo su zauna kuma a karɓi su bakin taka wajibi ne su yi aikin haji. Haka yake shari'a tabbatar da shi. Shi dai da an gan cewa hukuma ya gan cewa irin cunkoson da za a yi akwai zubar da gini ko mutuwa, wannan hukuma zai ɗauki mataki saboda rayuwa shi ne gaba.
Sheikh, jazakallah khair. Sheikh, tambayar ta biyu, mutum ya yi ragi kuma ya ƙare a cikin sallah, me zai yi?
Ya rage ya kare.
Ya rage kuma ya ƙare at the same time.
Ragin ne shi ne gaba, kabri shi ne gaba. Kabri shi kabri, mun kuma kabri ya wuce masa sai mai da shi ya yi baji.
Na'am. Sheikh, saboda yanayi na lokaci na ga za mu naɗa tabarmar shirin a nan.
To.
Sai Allah ya kai mu wani lokaci sai mu ci Amin.
Allah ya sa gama lafiya. Allah ya sa mu gama lafiya.
Allah ya ƙara lafiya, sa gama lafiya, amin.
Alhamdulillah. Muna jan kunnen wanda suke ba su yi karatu ba. Sun makale da shi an ci suna ƙin Allah, suna ƙin suna manzala, suna zagin addinin Allah. Da wani fakewa da suke ba su da karatu, ba san su ba. Kuma su ringa yaudari 'yan tarika suna tare da su don su ci mutunci kuma a addinin Allah. Ba su da wannan hakkin. Su san Allah zai tambaya su. Kuma muna gaya 'yan uwa sufaye, duk mutum da zai zo ya ringa nuna adawa da rayuwar manzon Allah da fikewa da wani shi'anci a ɓoye ya ringa makale su cewa shi ba ci ne ko ka kire yake, kuma ga dawa ga sharri ga zuciyarsa bara kyau, waɗannan ba jini ba ne. Ji ne ba buƙatar ƙungiya. Ni na so a kaɗe ta Allah da bauta kuma a yi abu don Allah, ba soke-soke ba ne. Allah Ubangiji samu gama lafiya.
Amin Sheikh, Allah saka alkhairi, Allah ƙara lafiya.
Na'am.
Masu kallon mu kuma Allah saka muku da alkhairi kasancewa ku tare da mu a cikin wannan shirin da sauran shirye-shiryen mu na Africa TV 3 da Salam Africa Radio. A madadin abokan aiki na su ta na gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3 da Salam Africa Radio. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
Mai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin Fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Kuma so kusa ga shirin Fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin Fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.